Assalamu alaikum. A wannan darasin zan koya maka sirrin da ke sa manyan programmer su yi coding mai tsafta, mai sauƙi da inganci. Ko ka san akwai wata hanya da zaka iya sa Python yana yin magana da mai amfani, yana karɓar bayanai daga hannun mutane daban-daban, yana mayar da sakamako a cikin sakanni? Ka tsaya ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, domin a ƙarshen ne kai ma zaka gane yadda zaka yi amfani da wannan hanyar. Idan baka san function ba, to tabbas ka rasa kaso 50 na hanyar sauƙaƙe rubuta code. Very good. So kamar yadda kake gani a nan, mun creating din wani ƙaramin project ne domin ka ƙara fahimta akan function da kuma parameter da kuma return statement. So shi wannan project din mun creating din shi ne kamar yana list, kamar misali wani kantin sauƙi ne wanda za ka yi sayayya. Idan ka yi sayayya, sai ka sa ragin da aka yi maka, and then sai ya faɗa maka sabon farashin. Very good. So kamar yadda kake gani a nan, sai muka yi define, sai muka ce define, wanda na yi bayani duk lokacin da ka yi amfani da wannan define din, za ka yi define din wani abu ne. Very good. Sai muka ce define, ko za ka yi creating din function ne. Sai muka ce define, sai muka ce sauƙi_store. So kamar yadda kake gani, wannan sunan function ɗinmu ne. So function kamar variable ne. Duk lokacin da ka zo za ka creating din variable, idan na faɗa maka a baya, idan ya zo kalma biyu, za ka yi amfani da underscore domin raba wannan kalmomin. Very good. So kamar yadda kake gani, sai muka ce sauƙi_store. Very good. Sai muka sa wannan da kake gani, open and close parenthesis, sai muka sa farashi, sai muka sa ragi, sai muka sa, kamar yadda kake gani, mun sa colon. So wannan farashi din da ragi din parameter ne. Very good. So dole za mu ba su value din su kenan. And then sai muka zo muka creating din wani variable din, sai muka ce rangwame, sai muka ce equal to open and close parenthesis, sai muka ce ragi, and then divide by 100, sai muka ce times farashi, wancan farashin kenan. So idan ka duba zaka ga Python ba shi da wuya, kamar bayani ne da lissafi, wanda idan ka duba zaka ga wannan ragi din, value din wannan ragi din ne muka kira, and then wannan farashi din ma shi ma wannan gashi nan, shi ma parameter ɗinmu ne. Very good. And then sai muka zo muka creating din wani sabon variable din, shi kuma sai muka ce mai sabo_farashi. Kamar yadda muka kake gani, sai muka ce equal to farashi, equal to wancan farashin kenan, minus rangwame. Very good. So kamar yadda kake gani, zaka ga kamar lissafi ne. And then sai muka ce return, nan kuma sai muka yi amfani da return. So a nan gurin mun yi amfani da formatted string, wanda zan yi bayanin formatted string nan gaba. Mun yi ana amfani da f ne, sai ka sa quotation, zaka yi sa single quote ko double quote. So wannan rangwame din mun sa shi ne domin ya fito a cikin terminal dinmu. A don wannan alamar naira, ita ma mun sa ta ne domin ya fito a cikin terminal dinmu. Wannan curly braces bracket din da muka rubuta rangwame a cikinsa shine ake kira da formatted string. Very good. And then sai muka zo muka sa, kamar yadda kake gani, sai muka sa sabon farashi. Amfanin formatted string kenan, zai baka damar ka yi abubuwa da dama. And then sai muka sa alamar naira, sai muka ƙara sa formatted string ɗinmu, sai muka kira wancan variable ɗin namu na sabon farashi da muka ce equal to farashi minus rangwame. Very good. So kamar yadda kake gani, da muka yi wannan, sai muka dawo, sai muka ce, sai muka ƙara kiran wannan variable ɗin namu, sai muka ce farashi equal to float. So idan ka yi refreshing din memory ka, zaka tuna cewa ne bayani, idan ka sa wannan float point number din, duk abin da ke cikin input, anan za mu karbi bayanan user ne, duk abin da ke cikin input string ne. To wannan float point number za ta yi converting din string into float point number. Very good. So kamar yadda kake gani, input, a cikin input din mu sai muka sa open and close parenthesis kamar yadda muke a baya, sai muka sa quotation, sai muka ce shigar da farashi. So shine nan gurin ya taho shigar da farashi har nan gun, kamar yadda kake gani, gashi nan. A cikin input ɗinmu sai muka ce shigar da farashi. Wannan shigar da farashi ɗin user zai gan shi ne, kamar yana tambayar user ne. Very good. And then sai muka ce ragi, wancan variable ɗin namu muka kira ragi equal to, shi ma za mu ƙara karɓar bayanai daga hannun user, sai muka ce equal to input, equal to, kai, sorry, float, sai muka ƙara cewa input. Wannan float ɗin, baka manta ba, muna sa shi ne domin ya converting string into floating point number. Sai muka ce input shigar da ragi. Very good. Shigar da ragi, sai muka ce again rangwami, sai muka sa percent kamar yadda kake gani. Very good. So anan za mu yi printing. Very good. Za mu kira wancan asalin function din mu kenan, sai muka ce print sauki_store. Wannan sauki_store din, idan baka manta ba, shine gashi nan sunan function din mu, mun kira shi. And then wannan shi kuma sai muka sa farashi da kuma ragi, wannan value din parameter din mu ne. Very good. So bari mu print, bari mu yi running magani. Very good. So kamar yadda kake gani a terminal ya ce, kamar yadda kake gani a terminal, gashi nan ya ce maka shigar da farashi. So bari mu shigar da farashi mu gani. So let's say a ce mun sai kayan 100. Very good.
Da muka danna, mun ce masu mun sai kayan 100, sai ya ce shigar da ragi, rangwame. Very good. Sai mu ce kamar a ce misali an mana rangwamen 10%. Very good. So da muka sa 10%, kamar yadda kake gani, gashi nan ya ce rangwame, an yi rangwamen ₦10, sabon farashi ₦90. Kamar yadda kake gani, gashi nan mun sa shigar da kaya, muka ce shigar da farashin kaya, muka sa 100, sai ya ce shigar da rangwame, sai muka sa 10%, and then sai ya ce mana rangwame ₦10, sabon farashi ₦90. So wannan kenan a taƙaice. So mun yi creating din wannan variable, wannan project din ne domin kawai ka ƙara fahimta akan lecture mu na function, ka ƙara fahimtar menene function, and then ka ƙara fahimtar menene parameter, and then ka ƙara fahimtar return statement. Wannan return statement din, idan ka duba, zaka ga mun yi amfani da formatted string. So wannan formatted string din, insha Allah zan yi lecture domin shi kawai, domin ka ƙara fahimta akan shi. Very good. So wannan kenan. And then kar ka manta kai mana like, subscribe, share domin yan uwa da abokan.